Mutu yanzu sai zatin Allah kawai. Kaga ai shine ma'ana sunan alhayyu. Alhayyun ba ana nufin kawai raye ba, mai dawwammamiyar rayuwa shine ma'ana sunan alhayyu. Allah subhanahu wataala shine mai dawwammamiyar rayuwa, rayayye wanda rayuwar shi kuma ba mai ƙaraya ba cewa rayayyen sarki kenan Allah subhanahu wataala. Wannan rayuwa ta Allah kuma babu wanda ya sai mata iyaka, babu zancen wannan. Suna na 64 shine Alqayyum. Ta ji alhayyu alqayyum ko? To suna na 64 shine Alqayyum. Ma'ana suna Alqayyum, Allah Maɗaukaki shine wanda yake tsayawa da zatin shi. Allah subhanahu wataala ya wadatu da kanshi. Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala bai jingine da komi. Ba abin da za a ce Allah subhanahu wataala ya jingine da shi ko ya rabu da shi. Ka san akwai wanda ya rabu da wani ko akwai wanda shi kawai tahiyar rayuwar shi a rabe yake da wani. Daga babu wani yana tamma ya shiga wani, an shiga wani hali kuma sabo ful na rayuwa. To Allah bai jingine da kowa. Allah shi kaɗai yake rayayyen halitta. Allah subhanahu wataala bai jingine da kowa. Ka san akwai wani mutum ɗaya wanda in ya mutu ya ga wajen mutum 50 ne suka mutu a fakaice. Shi ɗaya mutu a masa ga a zahiri wajen mutum 50 duk sun mutu. Yau a ƙarƙashin shi suke. To shi Allah subhanahu wataala bai jingine da kowa, bai jingine da komi ba Allah subhanahu wataala. Shine ma'ana sunan Al-Qayyum. Allah subhanahu wataala amma kuma komi yana jingine da komi ma menene yana jingine da Allah subhanahu wataala. Shi ake jinginuwa da shi Allah, ba shi yake jinginuwa da wani ba. Ma'ana sunan kenan Al-Qayyum shine madawwami. Allah subhanahu wataala shine mi madawwami. Suna na 65 shine Alwajid. Alwajidu. Alwajidu ma'ana sunan shine Allah subhanahu wataala shine mai samun duk abin da yake so, Allah zai same shi. Kuma Allah shi yake riskar duk abin da yake nema, duk abin da Allah yake nema sai zai same shi, Allah tuni ya same shi. Mulkin Allah shine wanda yake zartuwa akan komi. Duk abin da Allah ya so zartar akan kowa da komi, to haka abin yake zartuwa, yake yanda ya ga dama Allah subhanahu wataala. Kenan abin da ma'anar suna Alwajid shine mai badawa. Allah subhanahu wataala shine mai badawa. Kaji an ce wa yake badawa? Allah ne yake badawa. Saka an ce wa yake bada mulki? Allah ne mai badawa. Wa yake amshe shi? Allah ne mai amshewa. Dan haka mai badawa shine ma'anar sunan Alwajidu. Suna na 66 shine Almajidu. Can Alwajidu ko? Wannan kuma Almajidu. Almajidu Allah shine mai wadatarwa. In kaga mutum ya samu wadata, wa wadatar da shi? Allah. Kai riƙa tsammanin dabara shi ce, ba wani iya kasuwancin ka ba ne ba, ba iya tattalin ka ba ne ba. A'a, Allah ne subhanahu wata'ala ya niyya wadatar da kai, ya wadata ka. In ka ɗaukaka, Allah subhanahu wata'ala shine ya ɗaukaka ka. Shine ma'ana suna Almajid, mai ɗaukakawa, mai wadatarwa Allah subhanahu wata'ala. Suna na 67 shine Alwahidu. Ma'ana suna Alwahidu, Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne wanda ba shi da mi abokin tarayya. Shine Alwahid. Alwahidu, Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai yake, bai da wani abokin tarayya. Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake da iko wajen zartar da hukuncin shi. Allah subhanahu wata'ala kan da abin da ya so nuhin shi, Allah subhanahu wata'ala shine yake wakanuwa. In ya niyya nihin Allah subhanahu wata'ala shi yake wakanuwa. Babu wani abin da ba in ka gan shi an yi shi ba Allah ya tsara ba za a yi haka nan. Dubaran masu dubara ba ta sa tsara abin da Allah subhanahu wata'ala ba shi ya so ba. Kenan kaga da kaga al'amari wanda yake kaka liƙa ma kowa, kaka riƙa lissafin kuma ka samu ai dubara ce.
Ka rasa kasawa ce, babu wannan dabara kai bai da takaici. La, Allah shi yake yi, shi yake tahe da al'amuran kowa. Shi yasa da zama cikin sunan shi aka ce mai almutum, shi yake mai, shine mai jibinta al'amarin kowa da kowa. Allah ya yi niyya wannan ga abin da zai zama, to babu mai canza shi, haka zai zama wannan. Wannan ma haka Allah ya yi niyya ya zama. So nawa zai ga uba yana son ɗan shi yayi wani al'amarin cikin irin aiki da ake so a yi, kuma a ƙarshe yaron shi kuma yayi wani aikin daban. Haka Allah ya tsara mushi shi wannan yaron. Kowanne da ka gani, babu wani wanda ya zo duniya wanda ba Allah ya rubuta mushi dukkan abin da tun daga farko har ƙarshe ba, babu. Sai sa a cikin hadisi yake cewa a ƙarshe ma ko shaqiyin ko sa'idun ne, dan wuta ko dan aljanna, duka an ƙare an rubuta. Allah ya rubuta ƙadariyarka, me zai same ka, me zaka samu a duniya wannan, me zaka zama a ina, hatta da wannan zaman da muke na yanzu a nan, duka mu haka Allah ya rubuta sai mun yi wannan zama a nan. Tunda ko ya rubuta sai an yi sai ka zo. Abubakar, kawai kana jin baka jin daɗi, Allah sa da kai za a yi sai ka zo yau cikin wannan masallaci wannan karatu, kenan dole sai ka zo, ba yanda za a yi. Zaka ji kana ƙiuya amma sai ka je ka zo. To Allah ya rubuta, da kuma bai rubuta ko kana so ka zo, so nawa kana so ka zo kuma zaka ba ka zo ba. To Allah haka ne tsarin Allah ne, da komai a rubuce, tutai trasi. Kenan bi ne kawai naka kai. Sunana na 67 ko shine alwahid, wanda bai da abokin tarayya, shine wadatacce Allah subhanahu wataala, wanda yake da iko zartar da dukkan nuhin shi, duk abin da ya so Allah ya zartar haka yake zartar da shi. Kenan shine mi makaɗaici, shine alwahid. Allah subhanahu wataala shine makaɗaici. Suna na 68 da lokacin sallah ya kusa ko yayi ma. Suna na 68 shine al-ahadu. Kun an ce al-wahid can ko, nan kuma al-ahad. Allah shine wanda Allah subhanahu wataala shine wanda yake shi kaɗai ne. Allah subhanahu wataala shi kaɗai yake, kuma wurin shi ne kaɗai ake neman taimako. Kaga ni kenan ayar Alquran ta magana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wurin Allah subhanahu wataala kaɗai ake neman taimako. Amma an ce taimako, wani irin taimako kenan? Taimako akan wanda Allah ne kaɗai zai iya yin abin. Ba taimakon biki na ya faɗi ba wannan, dala mai kuma wannan bikin, wannan taimako ne ko ba taimako ba ne? Taimako ne ko? To wannan taimako ne wanda irin mutum yana iya yi ko? Mutum yana saman inji leda shi ta faɗi, ya yi tsa wani zagani ma ya zo ya taimaka mashi, ya ɗauko mashi leda abin da ya faɗi. Wannan duka wani abu ne. Mutum yana saman doki, mai komo wannan, kaga wannan duka wani abu ne mutum yana iya yin shi ko? To ba irin wannan taimako ake magana ba. Yanzu mutumin da ya zo gadan-gadan yana saman inji ga yana kawai accident ya zo, taimakon wa zai nema? Wani ai ta ku zo ku taimake ni mutanen ko haka la, nan waye zai iya taimaka mishi? Kaga nan dole kawai taimakon Allah subhanahu wataala zai nema. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka muke, kai muke bauta ma kai kaɗai ko gare ka muke bauta kuma kai kaɗai muke neman mi taimakon ka Allah subhanahu wataala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kenan kun ga taimakon kaka ce kowane irin taimako da ake ni, a an ba da misali, ga misali nan na taimakon da wani mutum yana iya yi, to ba shi ba. A taimako akan abin da Allah kaɗai zai iya taimakawa, to ba a neman shi wajen kowa, wajen Allah kawai ake neman shi. Suna na 69 shine As-Samad. As-Samad, akwai Abdus Samad ko? Na'am. Allah Maɗaukaki shine abin nufi da kuma buƙata. In kana da buƙata ka shi zaka nuha. As-Samadu kenan bisad, kaka ce As-Samadu bisin, yawa bisad ne As-Samad. Allahu Samad shine ko? Allahu Samad. Kenan Allah Maɗaukaki shine abin nihi da buƙata. In kana da nihin buƙatar ka, to wajen Allah kai tsaye zaka je ka nemi wannan buƙata, kaka neme ta wajen wani Allah. Duk wanda yake da buƙata zai je da gaugawa ne ya kai ma Allah ita buƙata na Allah shine mai biyan buƙata, sai biya maka. Kenan shine abun nihi da buƙata, ma'ana sunan wa? As-Samad. Yan uwa masu albarka, lokacin sallah yayi, zan mu takaita a sunana 69 bi izini ta'ala. Sati mai zuwa zan mu shiga sunana nawa? Na 70. Abinda Allah subhanahu wataala ya sa mu karanta ya zama daidai, Allah tara mu a cikin ladan. Wanda kuma muka yi kuskure, muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.